Hukumomin tsaro a Najeriya sun yi ƙarin haske kan yadda aka kuɓutar da mutane 58 da 'yan bindiga suka kama a yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Tuni gwamnatin ta miƙa mutanen ga gwamnatin jihar Kaduna bayan kula da lafiyarsu. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Mutanen da aka ceto daga hannun 'yan bindigar su 58, waɗanda suka hada da mata 23 da maza 35, an kama su ne a ƙaramar hukumar Ɗanja da ke jihar Katsina a hare-hare mabambanta, tukuna aka gangara da su yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Mafi shekarunsu shine Malam Ibrahim Audu, ɗan shekara 65, mafi ƙanƙantar cikinsu kuma wani jariri ne da bai kai shekara guda ba, wanda aka kama mahaifiyarsa watanni 3 baya. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce aikin haɗin kai da suke yi tsakanin gwamnatoci da kuma mutanen gari da suke ba su bayanan sirri shine ya kai ga samun wannan nasara ta kuɓutar da waɗannan mutane.
Bari mu fara mu ce mun gode ma Allah da ya ba mu ya samu samu wannan nasara. Shi shugaban kasa through office din shi National Security Adviser suna ba mu gudunmuwa sosai sosai, abubuwan da yake so da mu ci gaba da aikin da muke. Mutanen da aka kama su, in ka ma gan su kasancewa waɗannan suna so su samu abin da za su ci ne, abin da za su sha. Wani zai tashi ya je ya kama waɗannan ya samu me in ba keta ba da bugunci. Amma muna so mu gaya ma duk 'yan ƙasa cewa muna nan muna aiki, kuma muna aiki tare. Muna roƙon jama'a kada a haɗa kai da waɗannan miyagun mutane. Duk ko ina ne aka gansu a gaya muna. To muna so mu gaya ma sauran 'yan ta'addan kuma da ba su so su miƙa wuya cewa mu ba za mu zauna ba sai mun same su.
Kamar wani abu aka biya ne aka anso su?
Ko kwabo ba a biya ba. Mutane ne ake aiki, kowa ya gaji, so kowa na kawo gudunmuwa, shine yasa muka samu wannan abu. Idan aka kawo su, abin farko da aka yi, an samu likita ya zo ya dube su duka, waɗannan ba su lafiya aka ba su magunguna, sannan aka ba su abinci, don ka gan su a yunwace suke. Da aka yi wannan aka dudduba su da lafiyar jikinsu, aka samu su kayayyakin da suturan da za su sa, shine aka dawo da su nan.
Sani Liman Kila shine shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kaduna, wanda ya karɓi mutanen a madadin gwamnan jihar, Sanata Uba Sani, ya ce ba ko da yaushe ne ake buƙatar yaƙi da 'yan bindigar ba, domin kuwa a lokuta da dama sulhu na taka muhimmiyar rawa wajen ceto mutanen da aka yi garkuwa da su.
Kasan rana ce da yau da ake farin ciki da dukkan families da mu, kamar yadda shi shugaban sojoji ya faɗa, wannan harka ce wadda da security da malamanmu, masarautu, kowa da kowa, security na kowa ne. Wannan haɗaka da aka yi shine Allah ya kawo wannan nasara.
Wasu suna cewa kamar sulhu baya yi.
Sulhun da kake magana shi yasa kaga wayannan ai sun kuɓuta daga hannunsu.
Wasu daga cikin waɗanda aka kuɓutar sun bayyana halin da suka tsinci kansu a lokacin da suke tsare.
Ni dai ban taɓa zato zan yi tufa gaskiya, na haƙura kwata-kwata. Shekara na 1 da wata 2 tun a Agusta aka ɗauke ni. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga wannan gwamnati.
Yaya rayuwa a hannun waɗannan mutane?
Ba daɗi. Abincin mu dai muna cin masara ɗanya da tutanta, sai kuma busassan masara yaɗiya, haka nan tuwon biri. Abincin rana ɗaya ne za a baka ka kwana 2 kana ci. Shine ka'idar su wannan.
Ya kake ji zaka ƙara haɗuwa da iyalinka bayan wajen shekara ɗaya?
Ha, to ai har ma na haƙura su dama, yanzu za su dawo gida.
A gaskiya ina matuƙar farin ciki, ban taɓa tunanin zan dawo gida ba, domin a ran da suka zo har gida suka kama ni da ni da yara na biyu, a cikin jini na wuce na ban mijina kwanci.
Me suka yi masa?
Harbin shi suka yi a kafa.
Kamar ya rayuwa a hannunsu?
Gaskiya rayuwa ba daɗi, domin ban ma taɓa tunanin za mu dawo ba, saboda duk wanda kamar duk wanda ke cikin mu, idan danginsu suka kira ana maganan mutum ya zai kubuto dan uwan shi, sai su faɗa kuɗin da baka da shi, wanda ma duk dangin kun za haɗa babu wanda zai iya fitowa da wannan kuɗin.
Akwai mutane da dama irin waɗannan da har yanzu suke hannun 'yan bindiga a sassa daban-daban a Najeriya. Sai dai kuma gwamnati na jaddada alkawarin cewa ba za ta huta ba, har sai ta ga yadda za ta kuɓutar da su ta sake haɗa su da iyalansu. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.